Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan tsawon ɗan lokaci, ina ga ban bayyana a fuska da fuska ba, ma'ana a bidiyo, saboda wasu dalilai. Sannan kuma wasu darussan da suka kama a yi su bisa telefon haka nan misali, ba tare da an ga mutum ba, su ma zan na gabatar da su a haka nan, kamar darussa na nahawul wadih da dai sauransu. Bayan nan na ɗauki kamar kwana 15 a kaɗan ban bayyana a kowane nau'in darasi ba saboda abubuwa na yau da gobe. In gaida mabiya ko kuma in gaida masu kallon darussan da nake ɗorawa, kuma ina godiya. Sannan in mana wani albishir ko kuma mana bayani akan wasu sabbin darussa da zan yi mana a faifan bidiyo, wanda zan yi bayani ne akan abraj, ko in ce burjai na ɗaiɗaikun mutane, ko kuma in ce na kowane mutum, saboda kowane mutum na da nashi burjin da yake ɓanta da shi. Allahumma sai dai kai idan baka sani ba, sai ta yi baka sanin ba. A farko farkon bidiyon da na yi a baya, na yi bayani akan kashe-kashen burjai da yadda za su kasance. To wannan wanda zan yi a nan zuwa gaba, zan yi bayani ne akan kowane burji da abin da yake banta da kuma nasarar shi, musamman a cikin sabuwar shekara 2022 da za ta wuce, ma'ana sabuwa da za ta kama 2023. Ina so wannan darussan su kasance a tsare, wanda zan fara sakin su a cikin wata na January ko kuma watan farko ko Janvier na miladiya kenan, wanda duk wanda ya san ma'ana burjin shi zai shiga ya ga nasarorin burjin shi, kuma ya tabbatar wa kanshi da irin halayyar da yake da ita. Bi ma'ana, zan yi bayani akan mai burji, misali burjin Hemlu shine na ɗaya, burjin Hutu shine na 12. To tun daga na ɗayan zan yi darasi cikakke akan na ɗaya, in je na biyu, in je na uku, har zuwa na 12. A taƙaice darussan za su kai akalla 12, saboda kowa ya fahimci abin da tauraron shi ya kunsa na ɗaya, na biyu ya fahimci abin da sabuwar shekarar shi za ta kasance. Ba wai a gaibu ba ne ko kuma a'a, wani sirri ne wanda ake cewa la ya'lamul ghaiba illa Allah, wannan haka yake. Amma Allah yana ba da, kamar yadda yake cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kasira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yana ba da hikimomin shiga duk wanda ya so, saboda ya ce yu'til hikma man yasha, ga wanda ya so. To Allah yakan ba wasu daga cikin bayan shi sanin abubuwan da wanda bai fahimta ba zai tsammanin kamar bayani ake akan gaibi wanda ake cewa ya bar hanya, ko kuma zahiri sanin gaibu sai Allah. Amma Allah yana sanar da bayan shi, kamar yadda nace yanzu, hikimomi wanda suka iya sanin wasu abubuwa wanda wasu ba su sani ba. Allah lokacin da ya sanar da kai abu, ma'ana ka san wani abin da wasu ba su sani ba wanda kila ya dan faku, to wannan ba gaibi ba ne, wata baiwa ce wanda Allah yake wa a ɗaiɗaikun bayu daga cikinmu. Kazalika wannan sani na ilmul abraj, mu ɗalibai ne a ciki, amma alhamdulillah mun san bakin gwargwadon abin da muka sani na samun nasara da zaka fahimci cewa mai tauraro iri kaza ya ne kususiyar shi, raunin shi, ƙwazon shi, goban shi, da dai abin da ya kama da waɗannan. Wanda insha Allah darasi na farko da zan fara shine darasin tauraron gidan ɗaya, darasin Hemlo. Kafin haka akwai tambayoyin da ya kamata a ce an yi wanda zan ba da amsa su kafin a yi. To ni misali ban san tauraro na ba, kuma ana ta bayanai, misali a ce ma har na yi darussan nan ɗaya har zuwa sha, kai kuma kana so ka san menene tauraron ka, dan saboda ka duba inda na yi bayani akan mai tauraro kaza, ka dubi halayyar da na faɗi, ka auna da halayyar ka, kaga haka ne ko ba haka ne ba. To kana da buƙatar sanin tauraron ka. To a nan zan yi mana wani ɗan matashiya ko kuma in ce wani ɗan nuni. Akwai application da ake ce mishi Abu Ma'ashar. Abu Ma'ashar, ina ganin sunan zai bara ne haka. Ga yanda asalin fuskar app ɗin yake fitowa. Rubuta Abu Ma'ashar ne Falaki, za a baka application ɗin ko kuma application ɗin, sai ka yi downloading ɗin shi, wanda zan kwatanta mana yanda ake yi a gano tauraro. Wannan hanya ce ana mutum yana gano tauraron shi, amma wanda suka san ilmul hisab, wannan hanyar ita tafi dare kuma ita tafi sauƙi wajen gano haƙiƙanin tauraron ka kai karan kanka kenan. Akwai kuma hanya ta biyu da ake gano tauraro, wanda akan amfani da rana aihuwa da watan aihuwa da kuma shekarar da aka haifi mutum. Wannan ma ana gano tauraro da shi. To in Baka da ilimin hisabi, ma'ana baka san yadda zaka buga ka ƙididdige ka samu menene tauraron ka ba, kuma baka da sanin rana aihuwarka takamamme, ko ma a ce ka sani baka san yadda zaka yi ka gano tauraron ka ba, to wannan application din zan ajiye mana link din shi a comment na farko ko kuma description, duka biyun ka duba. Sannan kuma zan rubuta mana sunan shi ta yadda in ka je a kamar haka kenan, in ka je a Play Store kenan, in ka rubuta za a baka application din kuma ka yi downloading din shi. To yanda za ka yi kashi huɗu ne kamar yadda ina ganin muke gani a nan a dukhulu tatbiq. Idan ka shiga, ya kawo mana talla, bari mu cancel. Za ka ga hisabul jumla, a sharik aw zawaj, al-ghalib wal maghlub. To na huɗu shine al-burj wa tali. Ina ganin mai yiwuwa za a gan shi, ban yi screen recording ba. Al-burj wa tali, al-muhim dai na huɗu shi zaka shiga. In ka shiga misali kamar haka, zaka ga al-ismul awwal lishakhs, sannan al-ismul um. Zaka rubuta a wurin farko, zaka rubuta sunanka ne amma da Arabiya, da harufa na Larabci. Ƙasa kuma na biyun sai ka rubuta sunan mahaifiyarka, sai kuma ka danna hisab, sai a baka bayani akan burjinka. Misali yanzu bari mu rubuta ala misali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min babin misali Muhammad Zainab. Kaga mai irin wannan burjin yanzu sai ce mana qira'atul burj, sai ka karanta. Kaga akwai bayanai, burjin shi asad ne, asad nari ne shi kenan. Kaga mai irin wannan sunan, wanda suna ya dace da haka, zai kasance burjin shi nari ne, kuma al-usudu ko kuma asad yana da sifar zaki. To wannan shine burjin wanda yake da wannan suna. Misali sunanka Muhammadu, sunan mahaifiyarka a Zainab ala misali. In ya kasance sunanka Muhammad kuma amma akan ma laƙabi da Alhaji, Alhaji Muhammad misali, to sunan da aka fi kiranka da shi, shi za ka sa a gurinka. Kazalika a ce mahaifiyarka tana da suna Zainab amma kuma tana da wani kiranye da aka fi kiranta, to ka sa sunan da ya zama ya yi shahara a bakin mutane. Kazalika kai ma in sunanka Musa misali, ya zama yanzu bayan ka girma ka zama malam ko ka zama Alhaji, sai ka rubuta Malam Musa ko kuma Alhaji Musa, ko kuma ma ka koma ka rubuta asalin sunanka ko kuma ka rubuta asalin sunan mahaifiyarka. A nan ka rubuta kowanne daga ciki, sai ka duba bayanin da aka yi akan burjinka ko kuma bayanin da shi kanshi wannan app ɗin na cikin na Abu Ma'ashar. A taƙaice zai maka bayanin halayya kashi uku. In sai ka duba wannan in yayi daidai da kai, ko kuma wannan duka ka bar su, ka dubi bayanin da zan yi a cikin mai burji iri kaza. In ka ga ya saba da bayaninka, to ka cire wannan alhajin da kuma wannan kiranya, sai ka rubuta asalin sunanka. Ka hawala da iya ƙoƙarinka ta yadda zaka ga ka samu cikakken bayaninka, saboda duk bayanin da zan yi, in dai baka samu haƙiƙanin burjinka ba, to ba lallai ka ga ya dace da kai ba. Ni kuma zan yi iya bincike ne ta yadda zan kawo yanda haƙiƙanin wannan mai burjin da halayen shi da ɗabi'a shi suke. To in ka ga ya saba da naka, to kai ne baka yi bincike a yanda ya kamata ba wajen samu burjin. Kamar yadda insha Allah darasin farko darasin burji ne na himlu. Burjin himlu kuwa nari ne. Zaka ji kususiyat, keɓance-keɓance na burjin himlu wanda yake nari ne, saboda nari ma ya kasu kala uku. A can bidiyon ba na yi bayani akan shi. Bayan fahimtar burjin himlu da abin da ya kunsa, in dai burjin ka himlu ne kuma nari ne, to zaka tabbata da cewa eh, wannan bayanan haka suke. Haka zai baka damar taka tsantsan ko kuma shiri ko kuma murna da abin da za a yi bayani na cikin sabuwar shekara wanda zai zo maka, wanda in ka tsare da ido zaka ga insha Allahu haka zai faru, ko in ce 95 cikin bayanin da zan yi haka zai faru da ikon Allah, wanda bincike ne tabbatar da shi, wanda kuma ilimi ne wanda Allah yake sanar da wasu daga cikin bayan shi, kamar yadda na bayani a baya. Sannan kuma darussa da muke yi a baya na Nahawul Wadi da sauran darussa duka, insha Allah nan gaba za su ci gaba da zuwa. A dai ci gaba da subscribing ga baki da kuma ishtirak ko kuma s'abonner ko kuma subscribing ga wanda suke bakin zuwa. Ina fatan bayanin ya fito fili. A darasin gaba ne za mu fara bayanai akan kowane burji da kususiyata ɗin shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon, kuma a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah.
Ni.